Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, mutane na masu albarka, kwastomomi na na Sirrin Tsirrai. Kun san dai sallah ta gabato, kuma suya babu ƙanshi ba suya bace, suya babu ɗanɗano ba suya bace. Da haka a garzayo, muna da spices masu ɗanɗanon daɗi da ƙamshi mai kwantar da hankali. Ga mu kuma da spices na kayan shayi. Idan aka ci nama, sai a ɗora da shayi. Ba tashin zuciya, ba cushewar ciki, ba damuwa da maiƙo. Kun san shayi yana taimakawa gurin sarrafa abinci. Ku dai ku tuntuɓe mu, za ku same su akan farashi mai rahusa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 52. Ya gyaɗa kansa a cikin wayar da yake yi. Shikenan, bari zan neme ka. A haka ya kashe wayar, sannan ya miƙo mata hannunsa alamar ta taho. Bata miƙa masa ɗin ba, sai ta yunƙura kawai ta fito. Ta tsaya kan kafafunta tana gyara ɗan mayafin bakar abaya da ke jikinta. Ta ji kamar sai da ya kalle ta sannan ya rufe motar. Daidai lokacin da wani dattijo ya ƙaraso gabansa, fuskarsa a washe. "Ranka ya daɗe, ga wajen can an kammala." Ya faɗa kamar zai durƙusa har ƙasa. Aliyu ya gyaɗa kansa. "Na gode." Iya abin da ya faɗa kenan, sannan ya mai da wayarsa aljihu. Ya ƙarasa tako biyu zuwa uku inda take tsaye. Kuma ba tare da ya ce komai ba, ta ji ya riƙo hannunta sannan ya shiga tafiya zuwa gaba. Zuwa wannan katafarin ginin da idanunta ke hango tarin jama'a fal suna ta hadaniyarsu. Kai ka ce kifaye ne suke facakalarsa a bakin ruwa. Har suka je gaban wajen, Safina bata yi tunanin ciki za su shiga ba sai da ta ga Aliyu ya durfafi wajen baki ɗaya. Suka shiga ratsa ta tsakanin mutanen nan, gadajensu da ma shimfiɗinsu. Wasu ma sai sun janye shimfiɗar ko sun matsa da gadonsu suke iya wucewa. Iska ta ƙara kauri da wari da tsamin da ke shiga hancin Safina. A wani wajen ma har da warin hayaƙin taba da take hango wasu suna busawa. Wani irin tsoro ya kama ta a lokaci guda da tunanin ina Aliyu ke shirin kaita. Ina ne wannan wajen? Su waye waɗannan mutanen? Dan tana iya raba idanunta tsakanin ƙoƙarin tsallake mutanen da ɗagowa har ta daina. Ta haƙura da kallon yadda suke ratsa wajen kawai, don ji take kamar za ta faɗi. Kuma bata ma san ta ƙara ƙanƙame hannun Aliyu da ke riƙe da ita ba tare da mannewa a jikinsa duk lokacin da suka ɗan tsaya neman hanya. A haka har suka wuce mutanen nan suka ƙarasa can ƙarshen. Can ƙarshen wajen inda idanta ya gane mata wani gado guda ɗaya jal, irin wanda ta ga mutane da yawa a kansa. A gaban gadon baƙin ruwan ne da idanta baya hango ƙarshensa, baƙin ƙirin da ya haɗu da na daren. Har a lokacin Aliyu na riƙe da hannunta lokacin da suka ƙarasa bakin gadon. Sai ta ji hayaniyar mutanen ta yi nesa da su kamar ba a waje ɗaya suke ba. Ta juya ta hango su daga can nesa, wurin dai da fitilu, yayin da inda suke tsaye duhu sosai sai hasken farin wata. Ta juya ta kalli ɗaya gefen, sai ta ga tsakaninsu da ruwan ma da ɗan tazara. Ta juyo ta sake kallon wajen mutanen, sai ta ga kamar suna tsaye ne a wani waje da ke tsakiya. Tsakiyar duniya biyu, ta mutanen da kuma ruwan da ke hagunsu. Kamar ma mutanen da suka baro cikinsu ba sa ganin su don harkokinsu kawai suke yi. Sai ta ji wani irin tsoro ya kama ta. Iskar wajen da ita mai sanyi ce ta ratsa ta, ta tayar da tsika jikinta baki ɗaya. "Welcome to my first home. Barkanki da zuwa gidana na farko a garinku." Abin da ya faɗa ya sa ta kalle shi, mamaki na nuna akan fuskarta. "Yau zan baki tarihi na, Safina. Zan baki labari na tun daga farko har ƙarshe. Zan gaya miki waye ni and the truth that dragged me to you, da kuma abin da ya jawo ni gare ki. Amma my truth is not soft, Safina, not even pretty. Amma gaskiya ta bata da daɗin ji, Safina. Tana da wani yanka mai zurfi da har yake fitar da jini. Don haka daga lokacin da kika gama jin komai, na tabbatar ba za ki taɓa kallo na a yadda kike kallo na da ba." Abu ɗaya zuciyar Aliyu ke gaya masa a lokacin da yake zaune a gaban Safina shine "Don't look away. Ta cancanci ta ga fuskarka a lokacin da kake gaya mata komai." Sai ya rufe idanunsa ya buɗe. Yana jiyo hayaniyar mutanen da ke can bayansa da kuma shirin da ke bayanta. Yana zaune daga ƙasa ne a gabanta yayin da ita take kan gadon tana fuskantarsa. Yanayin fuskarta na nuna saurare, ba wai tuhuma da ya dinga gani a idanunta tun da suka taho ba. "Sunana Aliyu, kamar yadda kika sani, Aliyu Abdulrazak. Mahaifina ɗan asalin garin Legas ne, a can aka haife shi, a can ya taso har ya girma. Sai bayan girmansa ne sannan harkar kasuwanci ta kai shi garin Kano. Ya fara kasuwancin katako furnitures, Haka har abin nasu ya girma. Matarsa ta farko da ya aura, ‘yar uwarsa ce daga can Legas ɗin. Bayan sun yi aure sun haifi yara biyu maza, sai suka rabu. Daga nan sai ya auri mahaifiyata. Maganarsa ta katse lokacin da wannan dattijon ya ƙaraso, hannunsa riƙe da wata ‘yar ƙaramar butar shayi da kuma wasu ƙananun kofuna. "Ranka ya daɗe, cewa ne bari na kawo muku wannan ɗan abin taɓawar ko za ku buƙata." Ya faɗa da dariya yana ajiye kayan a gaban Aliyu. Aliyu ya gyaɗa kansa sau ɗaya. "Mun gode. Haba, ba komai, idan kuna buƙatar wani abu ma ina nan kusa, ba nisa zan yi ba." Aliyu ya ƙara gyaɗa masa kai, wannan karan bai ce komai ba. Mutumin ya juya ya tafi, har ya yi nisa yana juyawa yana waigensu. Kuma daga Aliyun har Safina, babu wanda ya kalli kayan da ya ajiye har ya ci gaba da magana. Da ni da Ahmad, mu ne na farko da mami ta haifa bayan aurensu. Ban san a wani matakin shekaru na gane cewa ni da Ahmad ‘yan biyu ba ne, amma na san daga wannan lokacin da na fahimci haka, na san cewa ni da shi muna da bambancin halaye kamar yadda kamanninmu suka bambanta. Ya kalle ta a lokacin, yadda idanunta suka ɗan zare da mamaki, mamaki fal a idanunta da ma fuskarta gaba ɗaya. Kuma yanayin fuskar tata, yadda fuskar tata ta yi, ba don tarin abubuwan da ke kansa ba zai iya yin murmushi. Da ni da Ahmad a suna ne kawai muke ‘yan biyu, amma akwai bambanci mai yawa a tsakaninmu. Ahmad was everything I wasn't. Yana da magana, yana da haba-haba da mutane, yana da fara'a. Irin mutanen nan ne shi da zai shiga waje kaga kowa ya san shi. He could talk his way out of anything. Yana da abokai, yana da mutane, kowa yana son shi. Kowa, hatta mahaifinmu. Ya ji kamar wani abu ya tokare maƙogwaronsa da faɗin haka. Ya yi ƙoƙarin haɗiye shi sannan ya ci gaba da magana lokacin da wata iska mai sanyi ta shiga kaɗawa a wajen. Ban san ta ya zan kwatanta miki halayyata ba, amma na san bani da duk waɗannan abubuwan da Ahmad yake da shi. I wasn't social, loud or anything. Babu abin da na tsana ma irin tunanin yi wa mutane magana. Da haka babu inda nake zuwa saɓanin makaranta da ta zama mun dole. Kuma ko a makarantar ma Ahmad ne akan gaba a komai. Mutane shi suke gani. He handle conversations, solve argument and everything. Ni kullum ina gefe. Ina gefe raɓa inuwarsa kawai. A waje guda da sunana yake fin na Ahmad shine wajen karatu kawai. A nan ne na san na fi Ahmad gane komai. Gaba ɗaya mu shida ne a wajen mahaifinmu saboda muna da ƙanne mata biyu a bayanmu. Kuma a cikin mu shida nan, ni kaɗai na zama daban a idanun mahaifinmu da ma tunaninsa. My father was a hard man, Safina. Mutum ne da ƙaƙƙe mai tsananin ra'ayi da kuma son zuciya. Komai akan abin da zuciyarsa ta raya masa, baya ɗaukan shawarar wani, balle har ya fahimci ma zai iya yin kuskure a wasu abubuwan. Ya yarda cewa duk wata hanya da zai bi daidai ce, za ta ɓulle da shi zuwa gaɓa da za ta amfanar. Ya yarda Allah ya bashi tunanin da ya sha bamban da na al'umma. Ya tabbatar cewa abin da yake iya hange ba idon kowa ne ke ɗauko shi ba, kuma babu abin da zai yi wanda ba daidai ba ne. Hakan halinsa ne akan komai, musamman mu ‘ya'yansa. Ya yarda cewa tsauri shi ke sa ɗa ya jarumta, soyayya kuma tana sa ɗa ya zama mai rauni. Ya yi wani abu kamar gajeriyar dariya ko kuma fitan numfashi ta hancinsa kafin ya ci gaba. Sai ni kaɗai na zo daban a cikin duka ‘ya'yansa. Ni kaɗai nake jin ƙwarin gwiwa gaya masa abin da nake so. Ni kaɗai nake iya roƙonsa ya bar ni in yi ra'ayina akan abu, ba lallai sai abin da ya so ba. Sannan ni kaɗai nake iya gaya masa cewa ya yi ba daidai ba. Sai dai hakan shine mafarin abin da ya fara ɓata ni a idanunsa. Ya zama baya janyo ni a jiki kamar sauran ‘yan uwana, baya sa ni a cikin lamuransa. Zai yi abu 10 tare da su kafin ma ya tuna ni. Daga baya ma sai ya fara cewa mami ina da matsala, ƙwaƙwalwata ba daidai take ba. Har faɗa yake akan ta kai ni asibiti a duba ni. Dan har ga Allah a tunaninsa ina da matsalar ƙwaƙwalwa ne. Sai bayan da na fara girma sannan ya fahimci haka halina yake. Da haka sai ya ƙoƙarin amfani da ƙarfin iko a matsayinsa don ya tankwara ni. Amma hanyoyin da ya ɗauka na duka da zagi na a koda yaushe babu abin da suke sai ƙara hasala zuciyata. Na yarda cewa kawai baya so na ne kamar yadda yake yawan faɗa, dan da babu wani abu na da za a gabatar masa ya masa kallon arziki. Mami ta iyaka ƙoƙarinta don ganin ya fahimce ni. Ta yi dukkanin ƙoƙarin da kowace uwa za ta iya yi a tsakaninmu. Babu abin da bata sa na yi ba, babu irin biyayya da ban kwanta da kai na yi masa ba, amma bai taɓa gani ba. Bai taɓa nuna ma ina yi ba. Baƙin fentin da zuciyarsa ta zana a kaina shi kawai yake kallo na da shi a koda yaushe. Hakan ya sa na daɗa yadda ƙwaƙwalwata ta tabbatar min da hasashe na da kuma wasu wasan cewa baya ƙaunata ne kawai, kuma ba zai taɓa yi ba. A haka har lokacin da muka zo gama sakandare, sai ya biya Ahmad kaɗai kuɗin jarabawa saboda ni na ce masa bana son kwas ɗin da ya zaɓar min. A nan garin Kaduna makarantar mu take.
Haka na gudu daga makaranta a ranar har Kano don in tambaye shi dalilinsa na yin haka. Kuma a ranar bayan na isa gida daga ofis ɗin nasa, sai ya dawo tare da ma'aikatan wani gidan gyaran hali, rehab, suka tafi da ni aka kulle ni a can. Kuma bai ba da umarnin a sake ni ba har sai da aka zana jarabawa nan aka gama. Ahmad ya dawo gida tare da shi da gama makaranta, ne kuma na dawo tare da tabubbukan wahala da na sha a gidan rehab ɗin nan. Sai da na yi jinya mai tsanani sannan na iya warkewa. Kuma bayan na warke, babu yadda mami bata yi da shi akan zancen jarabawa ba, amma ya rantse kuma rantsewa cewa ba zan taɓa karatu a gidan nan ba idan har ba zan karanci abin da yake so ba. Haka mami ta taushe ni har na yadda zan yi karatun course ɗin da yake so. A lokacin Ahmad ya riga ya shiga university yana karantar law, kamar da shi ma ya zaɓa masa. A wannan lokacin ne kuma ƙaddara da ke jiran lokacinta ta kasance. Akwai wata yarinya a maƙotanmu, Anisa, da ke tsananin son Ahmad tun muna yara, kuma har a wannan lokacin bata daina bibiyarsa ba. Mahaifinta aminin mahaifinmu ne, kuma bayan haka ya saka hannun jari sosai a kasuwancinsa. Da haka bayan aminta da ke tsakaninsu, akwai wata irin girmamawa ma da mahaifin namu ke bashi, don kusan rabin sila arzikinsa daga kuɗinsa ne. Na san Ahmad ba wani son Anisa yake ba, amma kuma baya taɓa ƙin biye mata. Shi yasa a koda yaushe abin da take yi a kansa yake ƙaruwa. Amma bayan ya shiga university sai alaƙarsa da Anisa ta kuma ƙaruwa. Hankalinsa ya fara komawa kanta sosai tunda ita ma tana matakin gama sakandare a lokacin. Na fahimci suna yawan yin waya da kuma yawan haɗuwa, don har gida take shigowa ta same shi. Sai dai ni kaina ban san abin da hakan ke shirin haifarwa ba sai da komai ya faru. Ya rufe idanunsa ya buɗe sannan ya kalle ta, ya kalli yanayinta. Har yanzu fuskarta bata canza ba, tana sauraron sa, kuma bayan sauraron babu alamun komai. A wata ranar Laraba, Ahmad ya fita tun safe da niyyar tafiya makaranta, yayin da ni kuma na yi na a kwance saboda jikina da na tashi da shi babu daɗi. Ban da ƙwari ba tare da na san abin da ya same ni ba. Ina iya tunawa mami har ɗaki ta biyo da abinci a ranar, amma ban iya ci ba. Dan bayan fita ta koma ne na sake kwanciya yayin da wani irin bacci mai nauyi ya ɗauke ni. A cikin baccin ne wasu mafarkai kala-kala da babu daɗi kafin na farka a firgice. Zan iya tunawa tsakanin farkawa da kuma kiran wayar da ya shigo daga Ahmad bai fi tazarar minti guda ba. Tun kafin kai wayar kunne na, na fahimci tashin hankalin da ke fitowa daga muryarsa. Yana roƙona da in zo in same shi a inda yake, yana cikin matsala. Kaina ya ɗaure lokacin da ya gaya min adres ɗin wani gida a kusa da makarantarsu. Haka na tashi ba shiri na sa rigata, sannan na ɗauki makullin motar mami da ke hannuna a lokacin. Dan bayan mahaifinmu ya sai wa Ahmad mota ne mamun ta bani tata ita ma. Tunda shi bai ko tuna da ni ba, balle ya nuna alamun zai bani tawa wata rana. Ban san ya aka yi na isa gidan ba, dan tun a hanya jikina ya gaya min cewa tashin hankali nake tunkara. Da haka a lokacin da Ahmad ya buɗe ƙofar ɗakin da yake ciki a gaban fuskata, na kalli idanunsa da ke ɗauke da tsananin tashin hankalin da tunda nake ban taɓa gani a tare da shi ba. Zuciyata ba ta irin bugun da nake tsoro ba, duk da bayan tashin hankalin kuma akwai tsoro, ruɗani, da na sani da kuma rashin sanin mafita. Sai dai bakinsa na furta min kalmar da yake ta jiran ƙarasowa ta tare da su, na jina tashin hankalin ya ƙaru akan wanda na taho da shi. Ta mutu! Anisa ta mutu, Ahmad! Abin da ya fara gaya min kenan kafin in shiga in gane wa idanuna. Sai dai da na shiga ɗin ba mutuwa na gani ba. Anisa na gani kwance a cikin jini amma tana numfashi. Ya sake yin shiru tare da ajiyar zuciya mai nauyi. Kuma ga mamakinsa sai Safina ta sako daga kan wannan gadon da take zaune ta zauna a ƙasa tana fuskantarsa. Bata ce komai ba, amma yanayinta na nuna cewa ta fahimci wani ɓangare na tashin hankalin da ya fuskanta a wannan lokacin. A cikin kalamai 'yan kaɗan Ahmad ya gaya min abin da na fahimta, yadda zuciyarsa ta ja shi ga sha'awar biyan buƙatarsa akan Anisa. Sai dai ya iyaka ƙoƙarinsa ya samu haɗin kanta, amma abin ya ci tura. Hakan ya sa abokin shi ya bashi shawara ya bugar da ita ya cimma manufarsa, kuma ba tare da wani tunani ba ya ɗauki shawara. Ya yi amfani da sanda take masa ya gayyace ta gidan abokin nasa da yake zaune off campus na makaranta. Bayan ta je ɗin ne ya bata lemo da guba saka bacci a ciki, ta yi bacci ta fita daga hayyacinta har yi abin da yake so. Ina iya tuna muryarsa da idanunsa a lokacin da yake gaya min tashin hankalin cewar bayan faruwar komai, sai Anisan ta kasa farka daga nauyin mayen da maganin ya saka ta. Hakan ya sa ya kira abokin nasa suka yi duk iyaka ƙoƙarin su wajen ganin ta tashi daga baccin, amma hakan ya gagara tsawon wasu awanni. Gashi jini yana ta fita daga jikinta ba tare da sun san yadda za su yi da ita ba. Daga baya da abokin nasa ya ga abin yana shirin zama babba, sai kawai ya gudu ya neme shi ya rasa. Hakan ya sa ya kira ni. Na shiga tashin hankali mai yawa ni kaina da na ga cewar har bayan zuwa na da lokaci mai yawa amma bata farka ba. Kawai dai tana fita da numfashi ne wanda daga baya shi ma ya ƙasa. Hakan ya sa hankalinmu ya tashi.
Kafin na yanke shawarar ɗaukar ta zuwa asibiti. Ahmad ya rikice sosai a lokacin, don haka na ce masa kada ya biyo ni, ya jira zan dawo. Ni na ɗauke ta da hannuna na fita da ita har zuwa mota. Ahmad ya gaya min wani asibiti a nan kusa, na tafi na bar shi a gidan da roƙon ya jira ni. Ban san da wani lokaci Anisa ta mutu ba, wataƙila tun a gidan ne, wataƙila a hanya ne, ko kuma bayan mun isa asibitin. Dan na shafe kusan awa guda a zaune ina jira kafin nurses ɗin da suka karɓe ta suka tabbatar min da cewar ta rasu. Ya sake yin shiru, idanunsa a ƙasa yana kallon wani waje tsakanin yatsun ƙafarta. I was shocked, Safina. Na shiga tashin hankali fiye da yadda zan faɗa miki. Na fi minti 10 zaune a wajen da aka gaya min rasuwar kafin na fahimci Ahmad yana ta kira na a waya. Kuma bayan na ɗauka, abin da ya fara ce min shine, "Ta farka? Don Allah ka ce min ta farka." Sai harshe na ya nauyi, na rasa me zan ce masa. A lokacin wata nurse ta zo kaina tana tambayar idan ni kaɗai ne family mai rasuwa. Kuma kafin na amsa, ta ci gaba da bayanin cewa sai an zo da 'yan sanda za a karɓi gawarta, saboda sun ga cewa an yi raping ɗinta kafin ta rasu. Kuskuren da na shine da ban kashe wayar ba har Ahmad ya ji dukkanin abin da ta ce. Sautin muryarsa na ƙarshe da na ji shine ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kafin ya kashe wayar. Kuma ban yi ƙoƙarin kiransa ba saboda wani likita da ya zo ya tsaya a kaina da tambayoyin son sanin abin da ya faru game da Anisa. Na riga na gama kaɗuwa da tashin hankali, don haka na kasa ba su takamaimiyar amsa guda ɗaya. A nan ɗaya likitan yake gaya min cewar tabbas riƙe ni za su yi, ba zan tafi ba. Don ya san yayan Anisa, kuma har ya kira shi ma ya shaida masa rasuwar tata da kuma abin da suke zargi. Ya tabbatar musu da cewar ba su san ni ba, hasali ma tun safe da ta fita ake neman ta a gida, don haka a riƙe ni. A cikin wannan tashin hankalin, Safina, a cikin mintunan da ba zan ce sun haura 30 ba, daga sanda aka tabbatar min da rasuwar, wayata ta sake yin ƙara. Ina kula a ofishin wani likita a lokacin, inda ake jiran ƙarasowar 'yan sanda da kuma 'yan uwan Anisa. Na ɗauki wayar na ga lambar Ahmad ce, sai na yi ƙoƙarin tattaro dukkanin nutsuwata don in gaya masa cewa ya kwantar da hankalinsa. Amma ina ɗauka sai murya wani mutum ta shiga kunne na. Ya tambaye ni, ni ne ɗan uwan mai wayan nan? Dan sun gani ne mutum na ƙarshe da ya kira. Bayan na gaya masa cewa ɗan uwana ne, sai ya gaya min magana mafi tashin hankali fiye da dukkanin abin da na fuskanta a wannan daren. Cewa Ahmad ya yi hatsari akan hanyar da yana faɗa na fahimci cewa ya fito ne ya taho asibitin. A lokacin wani abu ya tsire a ƙirjin Aliyu. Ya ji sautin muryarsa ya canza kamar zai yi rawa, amma ya kautar da shi ya haɗiye wani abu a maƙogaransa. Ni kaina ban sanya aka yi na iya buɗe ƙofar ofis ɗin da aka kulle ni ba. Na san dai kawai na yi amfani da wani ƙarfi a cikin ofis ɗin na cire lock ɗin gaba ɗaya sannan na fita. Na fita a rikice kuma a gigice. Na hango ‘yan uwa Anisa lokacin da suke shigowa asibitin. Mun haɗa ido da babban yayanta da kuma mahaifiyarta, amma ban tsaya ba. Kuma da yake su ma ba su san ni ne wanda aka gaya musu ya kawo Anisa ba, sai ba su tsaida ni ba, saboda tashin hankalin da suke ciki. Muka yi crossing suka shiga ciki, ni kuma na fita. Ina fita na ɗauki motata na fita da iya saurin da zan iya. Ina tuƙi na sake kiran wayar Ahmad. A cikin hayaniyar mutanen na dinga jaddada mutumin da ya ɗauki wayar cewa a jira ni, ina kusa, kar su tafi da shi ko ina. Idanuna suka hango min dandazon mutanen da suka zagaye wata katuwar motar dab ta ma kafin in ƙarasa wajen hatsarin. Kuma bayan na isa na ratsa ɗimbin mutanen nan, mota Ahmad na fara gani, kusan gabanta gaba ɗaya ya shige ƙarƙashin wannan babban mota. Sai da na kutsa inda mutanen suka fi taruwa daga gefe, abin da na fara gani shine siffar mutum kwance a lallaɓe da zani. Gabana ya faɗi, amma na shiga gaya kaina cewa ba shi ba ne, ba Ahmad ba ne. Amma bayan na tabbatar musu da ni ne wanda aka kira, sai aka buɗe min fuskarsa. Ya yi shiru, ya tsaya. Ba irin tsayawa da zai shaƙi numfashi ba. Irin tsayawa da take zuwa a lokacin da wani tunani ya daki cikin kanka da ƙarfin da ya ɗauke numfashinka a lokaci ɗaya. Idanun Safina suka kankance tana kallonsa. Tana kallon wani abu kamar tsawar da ke shirin fashewa a cikin idanunsa. Ya ɗora gwiwoyin hannunsa duka akan cinyarsa, ya haɗe yatsunsa waje guda kamar yana ƙoƙarin riƙe kansa ne. Aka buɗe min fuskarsa na gan shi babu rai a tare da shi. Baya numfashi, baya motsi. Idanunsa kamar a buɗe suke, amma ba ni yake kallo ba. Fuskarsa ta kumbura, sannan jini ya rufe kamanninsa gaba ɗaya. Amma duk da haka na gane shi. Saboda Ahmad ne, ɗan uwana ne, ɗan uwana da tun kafin zuwan mu duniyan nan muke tare. Ƙirjinsa ya ɗaga sannan ya sauka. Na girgiza shi, na kira sunan shi, na shiga roƙonsa da ya tashi. Na roƙe shi, na roƙe shi, amma bai ko motsa ba. Ya sake yin wani shirin mai tsaho wannan karan. A wannan lokacin wani abu ya mutu a cikin jikina, Safina. Something inside me died right there on that road. Ya bi Ahmad, Ya tafi tare da ruhinsa, kuma har yau ban sake jin alamunsa a tare da ni ba. Ban sake ji ya dawo ba. Safina ta ji numfashinta ya tsaya cak a ƙirjinta da ma hancinta. Wani irin zafi ya ratsa ƙirjinta kamar zuciyarta na talewa. Sannan ƙwaƙwalwarta ta shiga buɗewa tana fahimtar sabon Aliyun da take gani a gabanta. Wani abu na yayewa a cikin kanta, kamar ana ɗaga lullubin da aka yane wani abu a cikin kanta da shi. Kuma a lokacin ne idanta ya ga lokacin da ya sa bayan hannunsa ya share ƙwallo da ta fito a idanunsa. Ya ɗauke ta da sauri kamar baya so ta gani. Amma ta riga ta gani ɗin. Idanunta sun riga sun ɗaukar mata hotonsa a wannan yanayin. Raw, broken, human. Yanayin rauni, karyewa da kuma ajizanci irin na ɗan adam. Kuma a karo na farko a rayuwar Aliyu, a karo na farko, he let himself be seen. To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.